Kaga mutum yana shirin mutuwa, yana bibiyan haramun, ya rufe idansa kawai, yana ganin ko ta ina ta zo in dai kuɗi ne. Me yasa damuwar mu duniya kuɗi? Mafi kaskancin arziki a duniya ita ce kuɗi. Takaddu ne ba. Inda wani abu ne da Allah ya hukunta ana haihuwanka da su. Amma da ya san abin da ya fi ko ina muhimmanci shine sai aka halice ka da ƙwaƙwalwa, ya zama kana iya fayyace gaskiya, kana iya fayyace ƙarya, kana iya gane me zai amfane ka, me zai cutar da kai. Don haka mu bi Allah. Wallahi Allah ba zai fasa ma kowa ukuba ba in ya saba masa. Duk girman ka, baka da wani matsayin da Allah ta'ala za ka yi kwarjini a gabansa a ɗaga maka kafa. Babu wata tsiyan da za ka yi kuma wallahi ka razana mala'iku ka ce yau kai ɗin nan tsiyanka ta kai tsiya, yau ɗin nan bayan da aka iya da ni, wallahi baka isa ba. Don haka kawai tsiran musulmi shine mutum musulmi ya kyautata tsakaninsa da Allah, ya gyara makwancinsa. Kuma wallahi in ka mutun nan ba za a sake baka dama ka gyara abin da ka bata. In ka gyara, ba wanda zai shiga jiyan abin da ka gyara sai ka kashin kanka. Mu yi wa kanmu, mu yi wa iyalanmu faɗa, mu yi haƙuri da halin da muke ciki, kar ya dame ka. Duk baƙin ciki da walaƙancin da ka gani a halin rayuwar duniya, ka kaddara ƙofa na alheri Allah ke nufin ka da shi yasa kake wahala. Kar ka damuwa ne ya cuce ka, ya zalunce ka, ka bar shi, zai maka amfani ran da ka fi koyaushe buƙatan abin. Ka yafe, ka roƙi Allah, na yafe ya Allah, ka yafe mu. Baka san me kai ba, baka san me zaka tarar ba. Ka kiyayi ka faɗa hannun wayannan mala'iku, suna da abun duka, sun shirya dukan kowa, ba su tsoron kowa, za su bugi kowa. Ran da ka shiga hannunsu suka gagara tausayawa, wallahi kuma za su tausayin ba, dan ba a halice su da tausayi ba. Za su buge ka regardless of who you are, where you come from, they don't care. Wallahi za su buge ka. Don haka mu ji tsoron Allah. Allah ya mana arzikin kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu tsira da imanin mu, kurakuran mu Allah ya yafe mana, Allah ya mana alfarma ya ji kanmu, Allah ya mana arzikin kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa kar duniya ta zama mafi damuwa a wajen mu. Allah ya sa damuwa mai koma zuwa ga lahira. Abinda na faɗa daidai, Allah ba mu ladansa. Inda ne kuskure, Allah ya yafe mana. Yadda muka haɗa nan, Allah ya haɗa mu a jannatul firdausi. Wa qumu ila salatikum yarhamukum.